Yanzu yanzu ƙasar Nijar ta bayyana wata babban nasara da ta yi a cikin wannan lokaci a cikin gwamnatin a mulkin sojan ƙasar Nijar ɗin, wato dai shi kansa Janaral Abdulrahman Tchiani, yayin da ta fara ƙaddamar da wani aiki na haɗa kamfanin ƙera motoci a cikin ƙasar. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyon mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. MDTV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakika ƙasar Nijar ta fitar da wata gagarumar nasara da ta fara iskewa a cikin wannan gwamnati ta Abdulrahman Tchiani, ɓangaren fara haɗa motoci waɗanda suke za su taimaki ƙasar Nijar ɗin, wanda wannan sabuwar ƙirƙira ta yi matuƙar faranta al'ummar ƙasar Nijar, duba da ba wata ƙasa a cikin Afirka da ta fara wannan yunƙurin kamar yadda ita Nijar ɗin ta fara ɗan ƙanƙanin lokaci. Hakika wannan yake nuni akan cewa ƙasar Nijar ɗin a yanzu haka tana kan layi na ci gaba, haka zalika tana kan turba ta ci gaba, kuma ko da yaushe lokaci yakan iya zuwa lokacin da ƙaddarar 'yan Nijar ɗin za ta canja, wanda yanzu haka ma an fara tunanin cewa lokacin canjuwar ƙaddarar 'yan Nijar ɗin ne, duba da irin yanayin yadda Abdulrahman Tchiani yake matuƙar taimakawa 'yan Nijar ɗin da duk irin ƙarfinsa da kuma gudunmuwarsa. Wannan fara buɗe kamfani da za a yi na ƙera motoci a ƙasar Nijar zai yi matuƙar taimakawa a su kansu talakawan ƙasar Nijar ɗin da kuma matasa da suke neman aikin yi a cikin ƙasar Nijar ɗin. Le babu shakka akan haka yanzu haka ake ganin cewa Abdulrahman Tchiani ya sa hannu akan wannan lamari, wanda kuma ya tabbatar da cewa nan ba da jimawa ba za a tabbatar da hakan ya faru wajen ganin cewa an taimaki al'umma ɓangaroruwa da dama. Hakikanin gaskiya dama irin wannan ya kamata a ce ana yi domin ganin cewa an fitar da a'i da karogo a cikin irin halin da al'umma suke fama da shi a cikin ƙasar ta Najeriya. Dole sai ana taimakon juna ne za a ga ana samun ci gaba ta kowane ɓangare da kuma kowane fanni. To masu mu ne da kullum, duka duka dai wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi a dangane da gwamnatin ƙasar Nijar da kuma irin aikin alkhairin da take so ta yi a yanzu. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking, ku ci gaba da danna mana subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. MDTV Hausa wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.